لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga baiwa da ya mana, ya raya mu muka tsinci kanmu a cikin wani watan na Ramadana, wanda kuma kamar yadda muka yi insha Allah a cikinsa, a cikin jerin zaman da zamu yi na Ramadana, akwai wanda yake ake banci mata. Kusan shekara 2 da ta wuce baya muna yi, mun karanta littafin Tarbiyatul Aulad min al-Kitabi was Sunna, wanda shi muka yi bi tsawon shekara 2. Dalilin da yasa aka karanta wannan littafi, saboda littafi ne wanda yake da alaka da tarbiyya. Ita kuma tarbiyya ta fi yawa a hannun mata sama da zamanta a hannun maza, domin su mata su ake bawa amanar yara, su ne suke zama tare da yara, su suke kula da sha'anin yara, da haka su ya kamata a bawa tarbiyya dangane da yara. So mun karanta wannan littafi wanda shekarar da ta gabata muka sauke shi, muka karasa shi, wanda kuma daga nan muka ɗora kanmu insha Allah wannan shekara karatunmu zai juya ne cikin littafin Allah mai tsarki, wato Alƙur'ani. Za mu karanta Alƙur'ani, za mu yi abin da yake kama da tafsiri, amma ba tafsiri ba ne ba, duba da ba usulubin za a ɗauka ga baki ɗaya na tafsirin ba. Za mu karanta ne don mu samu fa'ida ta wasu abubuwa, sannan kuma ba za mu ɗauko ƙur'ani ne tun daga farkon mu taho ƙarshe ba. Za mu ɗauko wani ɓangare ne na wasu daga cikin ayoyi wanda su za mu karanta, wanda insha Allahu a wannan zaman namu na farko karatunmu zai fara ne cikin suratul Nur. Suratul Nur shine abin da za mu karanta, ita ce surar da za mu karanta insha Allahu idan Allah ya sa mun gama ta, mun gama ta, duk da akwai kamar wuya, tunda zaman namu da mata bai wuce zama 8 ko abin da ya kama da haka ba. Da wahala a ce mun kammala suratul Nur, ko da kullun za mu iya aya 10, tunda ta kai aya 60 da wani abu. So mahallin shahid dai, za mu karanta wannan sura ne don saboda 'yan uwa su fa'idanta, su kuma san abin da Allah subhanahu wata'ala ya kimsa a cikin wannan sura na ayoyi, na hikimomi, na hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da zaman gida, waɗanda suke da alaƙa da haɗuwar maza da mata, waɗanda suke da alaƙa da matsayin gida, kasancewarsa sirrin mai gida, kasancewarsa shine mataki na farko ko kuma shine ƙashin bayan ginin kowace irin al'umma. Ita ce farko, domin kowace al'umma tana farawa ne daga gida. Sai an sami gida ake samun layi, ake samun unguwa, ake samun gari, hatta kai a samu abin da ya wuce nan, a samu jiha, a samu ƙasa da abin da ya gama da haka. Idan kowane gida a karan kansa zai gyaru, zai fahimci abin da Allah ya ɗora masa na shari'ar musulunci, to insha Allah zai zamto kowane gari shi ma ya gyaru, ba zai zamto cewa ana samun abin da bai dace a samu a cikin mujtama ta musulunci ba. Za mu karanta suratul Nur insha Allah. Zan kuma bawa Malam Sani, babban aran mu, dan ya jawo mana ita wannan sura, daga bisani sai mu ji abin da Ubangiji ke nufi ko abin da Ubangiji ke faɗa mana cikin ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Wal yashhad
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
الزاني.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya mai girma ko wa'annan ayoyi a cikin wannan sura mai girma. Kamar yadda malamai suke faɗa, ita suratul Nur sura ce wadda take gabaki ɗayanta madaniyya ce, dukkaninta sura ce wadda aka saukar da ita a cikin garin Madina. Kuma a bisa zance mafi shahara a gurin malamai, an saukar da ita ne a shekara ta 5 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah ke faɗa a cikin ta yake cewa suratun, wannan wata sura ce anzalnaha, wadda muka saukar da ita, wa faradnaha, kuma muka wajabta aiki da hukunce-hukuncen cikinta, wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, kuma muka saukar da ayoyi mabayyanai a cikinta, la'allakum tadhakkaruna, tabbas kwa tintintini, kwa yi tunani, ku amfana da ita. Allah ya ce azzaniyatu wazzani, da mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku zane kowane ɗaya daga cikin su bulala 100, wala ta'khudhukum bihi ma ra'fatun fi dinillahi, kuma kada wani tausayi ya kama ku a cikin su gurin tsayar da addinin Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da ranar lahira. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kuma lallai a samu wasu da'ifa, wata tawaga, wata ƙungiya daga cikin muminai su halarci inda za a yi wannan bulala, inda za a yi wannan haddi. Allah ya ci gaba da cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, mazinaci namiji baya aure ko ba zai aura ba sai mazinaciya wadda take, sai mace wadda take mazinaciya. Wazaniyatu, haka nan ita ma mazinaciya mace, la yankihuha illa zanin aw mushrik, ba wanda ke aurenta sai mazinaci dan uwanta, aw mushrik, ko kuma wanda ke mushriki. Wa hurrima dhalika ala almu'minina, Allah ce lallai an haramta hakan akan mu'minai baki ɗaya. Wannan aya ko wa'annan sura gabaki ɗaya ta ƙunshi, kamar yadda muka faɗa, hukunce-hukunce wanda suke da alaka da zamantakewa. Ta tattara bayanai waɗanda suke da alaka da rayuwa ta fuskar gamewa baki ɗaya. A cikinta an kawo hukuncin da ke da alaka da neman izini gurin shiga gida. Yaya ake shiga gida in za a shiga gida, gidanku da gidan da ba naku ba, wani hukunci ne naka ko naki a matsayinki na ya in za ki je ɗakin babanki, in za ka je ɗakin babanka, in za ka shiga ɓangaren iyayenka, wani hukunci ne a kanka. Ta yi magana kuma akan hukuncin kare idanuwa, kar mutum ya dinga kallon diddigi zuwa kallon da zai cutar da shi ko ya cutar da ɗan uwansa. Kada namiji ya tsira wa wata mace ido yana kallon wasu ɓangarorin jikinta, haka nan kada wata mace ita ta tsira wa namiji ido tana kallon wasu ɓangarori wanda yake na jikinta. Duk waɗannan abubuwan suna cikin wannan aya. Sannan kuma Allah subhanahu wataala a cikin ayar ko a cikin surar yayi magana akan kiyaye al'aura. Kiyaye al'aura ma'ana kamewa ga barin zina. Bayan kamewa ga barin zina da Allah ya kawo, sannan kuma Allah ya kawo haramci na cakuɗaɗɗeniya tsakanin namiji da mata waɗanda suke ba nashi ba, da mata waɗanda suke ba ƴan uwansa ba, wato mata waɗanda suke ajanibiyai, waɗanda ba danginsa ba, ba matansa ba, ba iyayensa ba. To ita ma ta kawo shari'ar yadda za su zauna, yadda za a yi mu'amala in ta kama a yi wannan mu'amala ɗin a tsakaninsu. Sannan kuma abin da ya kamata a ce an sami al'umma ko an samu jama'a musulmai sun kasance a kai na tsarin wannan zamantakewa ɗin, na daga kamun kai na daga suturce jiki, na daga tsarkake jiki da tsarkake duk wata fitina, da kuma tsayar da shari'ar Allah subhanahu wata'ala don a kare alfarma ta musulunci. Kamar yadda surar ta yi bayanin wasu ɓangarori na haddi, ta kawo haddi misali a ciki, ta kawo haddi wanda ke na mazinaci, sannan ta kawo haddi wanda yake na ƙazafi, duk yana ciki. Sannan ta kawo hukunce-hukunce wanda suke na li'ani, shine abin da ke faruwa tsakanin miji da mata an samu saɓani da wasu abubuwan wanda suke gaba da haka, wanda insha Allah duka za mu ji su a cikin wannan karatu namu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa suratun, wannan wata sura ce wadda anzalnaha, mun saukar da ita. Budewar Allah subhanahu wata'ala da cewa suratun, wannan wata sura ce, dama ai duk alqur'ani kowace sura a cikinsa sura ce. To amma Allah subhanahu wata'ala da ya zo kan wannan sura, ita sai da ya mata budewa ta musamman wadda ba taɓa irin ta cikin Qur'ani ba. Shine faɗin sa da yake cewa suratun anzalnaha, wannan wata sura ce. Kamar hakan na nuna muhimmancin surar, hakan na nuna girman surar, hakan na nuna girman hukunce-hukuncen da suke ƙunshi a cikin ita wannan sura din. Shi yasa Allah ya ambace ta da suna sura, bayan dama kuma sura ce kamar yadda kowa ya sani. Idan an ce sura a harshen Larabci shine wata da'ifa, a harshen Larabci ma'ana wani abin da ke matsayi, babban matsayi shine sura. Amma in ka dawo harshen shari'ar musulunci kuma, idan ka ce sura, to shine wani jerin gwanan ayoyi waɗanda suke da mabuɗi kuma suke da marufi, suke da farko kuma suke da ƙarshe. A ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Aya uku ce kawai, amma tana da mabuɗi, tana da ƙarshe, da haka ta zamto cikakkiyar sura. Wannan shine sura a harshen Larabci, kamar yadda ko kuma in ce a yare wanda yake na shari'ar musulunci. Wa faradnaha, kuma muka farlanta ta, ma'ana muka sanya ta wajibi akan duk wani wanda yake da rai, duk wani wanda yake baligi, hukunce-hukuncen da suke cikin wannan sura ɗin ya ɗabbaka su, ya yi aiki da su, ya bi su, ya kamanta abin da zai iya kamantawa, abin da aka ba da umarnin a yi a cikinsu a yi, abin da aka hana a yi a cikinsu ya zamto cewa an guji wannan abin ba aikata shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa faradnaha, kamar kuma yadda a wata ƙira'ar suke cewa wa farradnaha, kuma muka wajabta ta, muka sanya ta wajibi akan kowane ɗan adam sai yayi amfani da ita. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, kuma a cikin ta muka saukar da ayoyi waɗanda suke mabayyanai, ma'ana ayoyi waɗanda suke a fili. A suratul Nur yawancin ahkam ba a kawo su ta hanyar nuni ba, ana kawo su ne da bayani a fili, bayani filla filla ake yi a cikin surori a cikin ita wannan aya din. In kun ɗauka hukuncin shiga gida, gashi nan an kawo mana shi, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, da abin da ya kama da wayannan ayoyin. A ƙarshe kuma aka kawo mana maganar ƴaƴan mu su da karan kansu in za su shiga cikin gidajenmu, aka ba su lokacin da ya halatta su shigo zuwa gare mu, sannan aka ba su lokacin da bai halatta su shigo zuwa gare mu ba. Haka ne ko? Liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Sai Allah ce thalathu awratul lakum. Wa ina lokutan guda uku, ka bayan sallar isha'i, kafin sallar asbahi, da kuma sanda ake baccin rana, sanda mai gida ko sanda matar gida take gama aikin ta ce to bari in dan kwanta in dan huta. To ɗanta ma a wannan lokacin ba zai shiga ɗakinta ba sai ya nemi izininta. Ɗanta na cikinta ba zai bai halatta ya shiga ɗakin ta gaba gadi ba, dole sai ya nemi izininta. Umma in shigo, sai ya kwankwasa sannan ta ce masa shigo, wane ne? Ni ne, sannan ta ce masa shigo. Wannan ba wanda aka halatta masa ya shiga a kowane lokaci idan ba waɗanda suke ma'auratan junansu ba. Shine miji an halatta masa shiga ɓangaren matarsa a kowane lokaci, ita ma mata an halatta mata shiga ɓangaren mijinta a kowane lokaci. Hikimar kuwa shine wannan lokaci ne da mutum yake sakewa, wasu lokuta yana cikin bacci, wasu lokuta yana cikin hira da iyalinsa, wanda wannan hali ne da ba zai so a ce wani ya shigo cikinsa a wannan yanayin ba. To Allah subhanahu wata'ala duk abin da zai kawo cikin wannan ayar yana kawo shi ne da siffa wadda take bayyananniya, ba a kawowa da wani dunkulallen hukunci, ana kawowa ne wanda yake a bayyane, kowa zai iya gane shi. Aya ta gaba Allah ke cewa az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da mazinaciya mace da mazinaci namiji, kowanne a cikin su ku zane su, ku yi musu bulala da ta kai bulala 100. Wannan shine haddin zina, ai bulala 100 shine haddin wanda yake mazinaci in ya zamto cewa kuma bai da aure.
Amma in yana da aure, to hukuncin yana canzawa daga wannan bulala 100 zuwa kuma wanda ba shi ba. Malamai da dama sun yi rubutu ko sun yi bayanai na abin da yake na magana akan zina. Farko, ita kanta zina din, me ta'arifinta? Suka ce in aka ce zina, ana nufin mutum ya yi mu'amala ta biyan buƙata da wata mata wadda babu aure tsakaninsu, aure wanda ke na shari'a musulunci, babu aure wanda yake aure na shari'a. Wannan in aka ce azzina, kawai shine mutum ya yi mu'amala da wata ko wata ta yi mu'amala da wani ba ta hanyar shari'ar musulunci ba. A wannan shine an samu abin da yake na zina. Amma a harshen shari'ar musulunci, a gurin malamai kenan, in aka ce zina ana nufin cewa wat'ur rajuli almar'ati fil qubli, shine miji ko mutum yayi amfani da wata mata fil qubli, amma ta gabanta, min ghairil mulki wa shibhatihi, ba kuma tare da ita mallakinsa bace ba. In an ce mallakinsa ce, kamar ta zamto baiwarsa. Ita ba baiwarsa bace ba, sannan ita ba matarsa bace ba. Kawai ga ta nan a gari ya ganta, suka yi ittifaki da junansu, ya yi mu'amala da ita. To yanzu an samu abin da ake kira da suna zina. Ita wannan zinar, malamai sukan ce a ta'arifin malaman kuma dai again sukan ce shine buyan iya saman al'auran namiji a cikin al'auran mace. In an samu wannan, to an samu abin da yake na haddi, an samu zina mai suna zina, an aikata haramci, sannan kuma an tabbatar da abin da yake na haddi. Wanda bai kai wannan matsayin ba, ba a sa shi cikin zina wanda take da haddi. Wanda ya kai wannan matsayin shi ake sawa cikin zina, daga nan zuwa abin da ya gabansa kuma duk yana cikin zina wanda take da haddi. Amma wanda bai kai wannan ba, ana ce masa zina, amma zina ce wadda ita ba ta da haddi, sai dai a yi ta'aziri. Zina, kamar yadda muka sani, a harshen musulunci ko a addinin musulunci haramun ce. Allah subhanahu wataala ya haramta ta, shi yasa dan girman ta ma sai ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Bai ce ba kar ku aikata zina ba, bal kar ku kusance ta, kar ku je kusa da inda take, ku tsaya nesa nesa da zina gabaki ɗaya. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya faɗa mana ita wannan zina din. An tambayi manzon Allah, aka ce masa, ya Rasulullahi, wani zunubi ne fi kowanne girma? Manzon Allah ya ce shine ka sanya wa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Wannan shi yafi komai girma, ka yi shirka. Allah ya halicce ka kuma ka zo ka sanya masa kishiya. In za ka bauta masa, ka bauta wa wani irin bautar da ake yi wa Allah. Wannan shine girman laifin da yafi kowanne laifi girma a musulunci. Aka ce ya Rasulullahi, sannan kuma wani laifi? Sai ya ce shine ka kashe ɗanka don tsoron kada ɗanka ya ci abinci tare da kai. Ka haifi ɗa ka kashe shi don tsoron kada ya zama maka talauci, don tsoron baka da abin da zaka ciyar da wannan ɗan naka. In ka haife shi sai ka kashe shi kawai, sai ka ce baka son ɗa kai saboda kana tsoron talauci. Aka ce daga nan fa ya Rasulullahi? Sai ya ce shine mutum ya je ya yi zina da matar makocinsa. Mutum ya je ya yi zina da matar makocinsa, wannan shi ma babban laifi ne. Mahallin shahid, manzo Allah ya jero ta a cikin abin da yake na magana a cikin haramci, wanda yake nuna cewa in ka ɗauko shirka, in ka ɗauko kisan kai, to babu abin da ke da girman laifi kuma sama da zina. To ita wannan zina ɗin, kamar yadda take a addinin musulunci, ana ƙirga ta cikin manyan laifuka. Me yasa ake sa ta cikin manyan laifuka? Saboda manyan laifi ana gane su ne ta hanyar ya zamto cewa Allah ya sa musu haddi ko ya sa musu tsinuwa. Tunda Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, Allah ya sanya cewa ai musu bulala bulala 100. To yanzu kasancewar wannan haddin da aka sa ya zamto ita zina ta zamto babban laifi ce. Ko kuma a samu tsinuwa, Allah ya ce la'anallahu man sabba walidayhi, Allah ya tsine wanda yake zagin iyayensa, ko la'anallahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine wanda ya tsine wa iyayensa. Kaga shi ma zagi kenan ya zanto cikin babban laifi, domin shi ma an samu tsinuwa a kansa. Ko kuma a sami wani wa'idi. In aka ce wa'idi shine Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya laifi kaza, ran alkiyama Allah zai masa kaza, Allah zai tashi cikin wuta, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai masa kaza ba. To duk irin waɗannan siyakin idan an same su, to laifi ya zama babban laifi. To yanzu ita zina laifi ne mai girma cikin musulunci, saboda ga babbar shaida Allah ya sa haddi, a yi mata haddi. Kuma duk musulunci babu wani haddin da yake da yawan bulala irin haddin zina. Shi yasa Allah ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, 100 ake yi.
Amma in mutum ya kazafi 80 ce, in ya sha giya ma 80 ce. Daga ka wuce bulala 100 a musulunci, to sai dai kisan kai kuma, sai dai a kashe mutum. Amma babu wani haddi a musulunci wanda ya haura bulala 100. To sai magana akan haddin nan da Allah ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Malamai suna cewa ita wannan aya akwai makamanciyarta a cikin Nisa'i, wadda da ita ce ake kanta gurin hukunci. Faɗin Allah: wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu 'alayhinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Allah ke cewa waɗannan matan da suke zakkewa alfasha daga cikin matanku, wanda suke yin alfasha, suke yin zina, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku gaba musu shaidu guda huɗu daga cikin ku. Fa in shahidu, idan waɗannan shaidun sun shaida sun tabbatar da an yi wannan zina din, fa amsikuhunna fil buyut, to a kulle su cikin gida, ba ita ba fita ƙofar gida, ba ita ba ƙara yin aure, ba ita ba komai, ita ta zamto ita cikin gida hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke ta, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ga dama ya canza hukuncin, ya kawo wani hukuncin wanda ba wannan ba. To da gaba ɗaya akan wannan shari'ar ake, wanda ta yi zina a kulle ta a gida, shi kuma namijin da ya yi zinar da ita a tsangwame shi, a dinga takura masa ta hanyar faɗin maganganu, gafara can, kaza, mazinaci, kaza, abin da ya kama da haka. Walladani yatiyaniha minkum fa'adhuhuma, haka Allah ya ce, fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma. Amma idan sun tuba, sun dena, sun koma ga Allah subhanahu wataala, to kuma ku kawo da kai gabarin wannan laifin nasu, a yafe musu, a manta da sun yi wannan laifin. To daga baya sai ya zamto cewa ana tafiya kan wannan hukuncin, sai kuma Allah ya kawo wannan aya din, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, da mazinaci namiji ko kuma da mazinaciya mace da mazinaci namiji, kowanne a cikin su masa bulala bulala 100. Sai manzon Allah ya fito yana shela a cikin jama'a yana cewa khuzu anni, khuzu anni, ku karɓa daga gare ni, ku karɓa daga gare ni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, lalle haƙiƙa Allah ya sanya musu mafita. Me mafita din? Maimakon a kulle ta a cikin gida har sai ta mutu, to yanzu kawai in ta yi zina aka tabbatar ta yi zinan nan, a zane ta bulala 100 a bata ta cigaba da rayuwarta. Shi ma maimakon a ta tsangwamar sa ɗin nan a ta nuna shi ana zindansa, shi ma a yi masa bulala 100 a ƙyale shi ya je ya ci gaba da sabgarsa. Sai kuma kora da za ta shekara ɗaya, ana korar su ya zamto cewa sun bar gari tsawon shekara ɗaya, a kore shi daga garin, amma musamman namiji. Ita mace ana ƙin korarta saboda manzon Allah ya haramta mace ta yi tafiya sai da makusancinta, sai da wanda yake waliyinta ko wanda yake muharraminta. To malamai suka ce akan haddin zina wannan fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda ɗin nan, idan mun fahimta wannan ita ce ayar da ake tafiya akan hukuncinta. Ku rage fankan nan in ƙara take. Wannan ita ce ayar da ake tafiya a kanta. Waccan ayar ta cikin Nisa'i, ita wannan ayar an soke ta, ta zamto cewa mansukha ce. Ita kuma wannan ita ce nasikha. Wannan ayar ita ce ayar da ta zo ta goge ita waccan aya din. Wannan kuma dama ba sabon abu ne cikin Qur'ani ba. Allah yana goge ayar da ya ga dama ya kawo ayar da ya ga dama. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ce ba ma goge wata aya daga cikin Alqur'ani, in ko mun goge ta to za mu kawo wadda ta fi ta alkhairi ko kuma mu kawo wadda take makamanciyarta. To Allah subhanahu wataala sai ya goge wancan hukuncin, sai ya kawo masa hukunci mai sauƙi, shine ko kuma hukuncin da ya fi wancan tsanani ta fuskar mazinaci wanda ke magidanci, amma shine a masa bulala bulala da ta kai adadin guda 100. To malamai suke cewa shi mazinacin nan yana rabuwa gida biyu. Akwai mazinacin da yake shi mazinaci ne wanda ke saurayi, ko mazinaciya ce ba taɓa yin aure ba. Akwai kuma mazinaci wanda yake shi kuma muhsin ne, ma'ana ya taɓa yin aure. To suka ce idan aka sami shi wannan muhsin ɗin wanda ya taɓa yin aure ne, idan wanda ya taɓa yin aure ne kuma ya zo ya yi zina, ko ta taɓa yin aure, ko da an sake ta da shekara 15 ko mijinta ya mutu da shekara 20 sai ta zo ta zakke wa zina, to wannan zinar da ta yi yanzu ta wajabta kuma hukuncinta ya canza daga bulala zuwa kisan kai. To sai aka ce sharaɗin guda biyar ne.
Sharaɗin farko ya zamto an samu albulu, ita wannan matar ko shi wannan namijin, kowanne a cikinsu ya kai matsayin baligi. Na biyu, an samu al'aql, hankali. Ita mai hankali ce, shi mai hankali ne, ba mahaukaciya ba ce ba, ba mahaukaci ba ne ba. Idan an samu hauka a tsakaninsu, to haddi ya faɗa akan mahaukacin, banda mai hankali. Sharaɗi na uku, alhurriya. Alhurriya shine zamto shi ɗa ne ba bawa ba ne ba, domin idan bawa ne to shi hukuncinsa fa'alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al'adab, shi za a yi musu rabin abin da za a yi musu ne, shine a yi musu bulala 50 kawai. Idan bawa ya zina ko baiwa ta yi zina, za a yi musu bulala 50 shikenan, ko da mai aure ne ko da mara aure ne. To sai yake cewa sharaɗi na gaba kuma bayan hurriya ɗin nan, a sami alwatu'u fil farji. Shi wannan mutumin ko ita shi wannan mutumin bayan yayi aure, ko ita wannan matar bayan ta yi aure, an samu mu'amala da ita, amma mu'amala ta gabanta. In an samu mu'amala ta gabanta, to yanzu wannan mu'amala ta gabanta ta wajabta cewa a kashe ta. Amma in ba a samu mu'amala da ita ba, ko kuma an samu mu'amala da ita amma ta haramun ce, me ta haramun? Ma'ana mu'amala ce da aka yi da ita amma ta baya, to yanzu ba za a kashe ta ba in ta zo ta yi zina bayan aurenta ya kare ko ta da auren nata. Na gaba kuma ya kasance an sami shi wannan mu'amalar ta samu ne a cikin aure ingantaccen aure, a cikin aure ingantaccen aure, ma'ana aure ne da aka yi shi da waliyai da shaidu da sadaki da siga. In an samu wannan auren aure ingantacce, to idan mutum bayan yayi wannan auren kuma sai ya fada cikin tarkon zina, to yanzu za a kashe shi in an kama shi. Ai muna fahimta kenan. Abinda za mu kula da shi, duk wanda yake musulmi ko yake mai hankali baligi, ya taɓa yin aure ingantaccen aure, sannan ya yi mu'amala ko an yi mu'amala da ita ta gaba ba ta baya ba, don ba a lissafa baya akan gaba akan wannan fuskar ta haddi. Sannan kuma auren ya zamto ingantaccen aure ne. In an samu wannan sharuɗan, to shi hukuncin sa ba hukunci ne wanda yake na bulala ba, ba bulala a kansa, magana ce wadda take ta aje kawai a kashe shi. Wannan shine abin da ya tabbata, shine abin da ya tabbata cikin zamanin sahabbai, cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ake yi. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, ya Rasulullahi, nayi zina, ya manzon Allah, nayi zina. Annabi ya kauda kansa, ya ƙara ce masa, manzon Allah, nayi zina fa. Ya ƙara bin Annabi inda ya kauda kan nasa. Misali ana zaune haka, sai Annabi ya gaya masa anan, nayi zina Rasulullah, sai Annabi ya kauda kansa. Sai ƙara zagayowa ta nan ɗin, sai ce maka, manzon Allah, cewa ne nayi zina. Na biyu kenan. Annabi ya ƙara kauda kansa, ya ƙara zagayawa, ya ce cewa fa ne nayi zina ya manzon Allah. Duk da haka bai Annabi bai kula shi ba, sai da Annabi ya yi na hudun, sai ya tambaye shi, ce a duka jununun, kana da hauka, kana da rashin lafiya ta ƙwaƙwalwa? Ya ce a'a, ban da ita. Sai ya ce fa hal ahsanta, shin ka taɓa yin aure? Ka taɓa yin aure? Idan kai auren kuma ka samu mu'amala cikin wannan auren, dan ba auren ake kallo kaɗai ba. An fahimta ko? Ba auren ne kawai aure ba. Misali yanzu an ɗaura mata aure, mijin na Lagos, kafin mijin ya zo Kano sun yatsari sun mutu. Kaga ta yi aure, ta mai aure ce, amma ta tare da mijinta, an samu mu'amala da mijinta. To yanzu matsayinta yanzu idan ta koma ta je ta yi zina, to ba za a kashe ta ba, saboda mai aure ce ita, amma ba a samu mu'amala da ita ba. Muna gane wannan? Ko kuma ya zamto cewa a'a, ta yi auren an ma samu mu'amala da ita, to amma kuma ta auri mijin da yake mai karkataccen hankali, mara lafiya, ma'ana da ya tashi mu'amala da ita bai mu'amala da ita inda Allah ya halatta masa ba, sai ya yi mu'amala ta inda Allah ya haramta mata. To yanzu da shi da ita dukkaninsu idan suka je suka yi zina, to ba za a kashe kowanne ba. Da Allah mun gane wannan ko? Shi yasa Annabi ya ce fa hal ahsanta, Shin ka yi aure, ma'ana ka zamto katangagge? Ya ce masa ƙwarai mako ya Rasulullahi, na auri matata, ina da ‘'ya'yana. Ya ce to shikenan. Annabi ce idhabu bihi farjumuhu, ku tafi da shi ku je ku jefe shi. To ita wannan mas'alar tarajumu mas'ala ce wadda ana samun wasu musamman 'yan ƙur'aniyuna suna ganin cewa babu rajuma a cikin musulunci don babu shi cikin ƙur'ani. Ayin an biya ƙur'ani tun daga farkon sa har ƙarshen sa, babu inda Allah ya ce a jefe mutum ko a kashe shi idan ya je yayi zina. To ƙwarai a ƙur'ani babu. Abinda malamai suke cewa shine ita wannan ayar akwai ta, amma Allah subhanahu wataala ya goge ta, amma an bar hukuncinta. Domin goge aya a ƙur'ani kala biyu ne. Wata ayar ana goge ta a bar karatunta, hukuncin za a ɗauke shi a bar karatun nata, kamar ita wannan ayar da muka karanta yanzu, wallati ya'tina al-fahishata. Kun ga ai tana cikin Qur'ani har yanzu ana karanta ta, amma ba a yin hukunci akan zina da hukuncin da ke cikin wannan ayar. In za a yi hukunci kan zina, wace aya ce mai aiki yanzu? Ita ce wannan azzaniyatu wazzani. To sai suka ce an samu wata ayar ita ma ta zo cikin Qur'ani, a shaykhu wa shaykhatu, wai babba namiji da babba mace, ma'ana ma'aurata, in suka fada cikin tarkon zina to ku jefe su dukkaninsu su biyun, wannan sakamakon su ne, ukuba ce daga Allah subhanahu wataala, duk ku jefe su. To sai malamai suka ce wannan ayar akwai ta cikin Qur'ani, amma Allah ya goge karatunta, to amma kuma an bar hukuncinta, gashi na cikin hadisi. Da haka duk wanda bai yarda da rajamu ba, bai yarda cewa idan mutum ya yi aure kuma ya zina a kashe shi ba, to ɗayan biyu ne: ko dai yana cikin waɗanda ba su yarda da goge alƙur'ani ba, ko kuma yana cikin waɗanda ba su yarda da hadisin annabi ba, domin akwai su waɗanda ba ruwansu da hadisi, ba sa hujja da hadisi, ana ta su ƴan ƙur'aniyuna, ba sa hujja da hadisi, su kawai hujja in babu ita ƙur'ani babu ita kawai. Kuma suna nan yanzu ma sun samu hanyoyi suna ta ƙara samun yaɗuwa, wanda in mutum bai kama kansa ba, bai kama 'ya'yansa ba a makaranta da karatu ba, a banza za a zo a janye masa yara, ya zamto cewa ba abin da suka iya, su suna nan suna zuba ido, wai in babu hukunci cikin Qur'ani babu hukunci kawai. Ko ba haka ba ne ba? Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah, sai ya sanya shi shine mai fasara mana Qur'ani, shine mai fasara mana Qur'ani. Idan aya ta zo za a gaya masa, shi kuma sai ya fassara mana, ya ce ga abin da Allah ke nufi a wannan aya ɗin. Da haka abin da manzon Allah ya yi hukunci ne a kanmu, abin da manzon Allah ya faɗa hukunci ne a kanmu, dole mu yadda da shi, dole mu aiki da shi, ba za mu tsaya muna cewa dan babu shi a Qur'ani ba za mu yi ba. Ai mun fahimci wannan. Wannan shine abin da malamai suke kafa dalili da shi cewa idan an samu waɗannan mutanen sun yi zina, to dole za a je kawai za a kashe su dukkaninsu. To sai suka ce shi kuma wanda yake bai taɓa yin aure ba, ko kuma ya yi auren, amma da ya yi auren sai zamto cewa bai yi mu'amala da matarsa ba, ko kuma ita matar ba a yi mu'amala da ita ba, har ƙarshe aka samu rabuwa a cikin wannan auren, daga baya kuma aka samu zina a tsakaninsu, ko ɗaya ya je ya yi a wani gurin, ko kuma bayan auren su ya ƙare su dawo a tsakaninsu ma su yi wannan mu'amala ɗin. Bayan auren su ya ƙare ana samun irin wannan masifar, mace a sake ta, mijinta ya sake ta saki ɗaya, saki biyu, saki uku, babu kome tsakaninsu, amma kuma sun kasa kurar junansu. Da haka wata ran zai iya kiranta ko ta kira shi, kuma ba sa jin suna yin laifi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan saboda wannan babban matsala ce. Shi yasa ka'ida idan aka yi wa mace saki ɗaya, tana zama ne a gidan mijinta ta yi iddata, ta yi iddata na'am. In aka yi na biyu ma tana zama ne a gidan mijinta ta yi iddata, kuma dole ya bata abinci, dole ya bata ruwa, dole ya bata duk abin da take buƙata. Amma da an yi na uku, a ranar da aka yi na ukun, a ranar ake cewa tafi gidanku, ba a cewa ta zauna kuma an gama zama. Amma na ɗaya za ta zauna, haramun ne ma ta fita, haramun ne ta fita. Na biyu haramun ne ta fita. Na uku kuma haramun ne ta zauna, shi kuma dole ta fita. Me yasa? Saboda Hikimar shari'a a sakin farko da saki na biyu, duka miji na dama ya ce na dawo da matata. To in ya zamto cewa yanzu ya yi ra'ayin dawo da matarsa, kawai sai ya ce mata na dawo da ke, shikenan. A gaya wa iyaye, ki buga baban ku waya, na dawo da ke. Ta buga waya gida, to miji na ce ya dawo da ni, shikenan an gama, sai abin da yake so. Amma in ya zamto saki uku ne, akwai kome tsakaninsu? Babu kome, dole ta bar gidan yanzu. To idan ta zauna a gidan kuma ya zamto cewa wani abu ya shiga cikin zuciyarsu duk su biyun ko ɗaya daga cikinsu, to za a iya samun mu'amalar da ta zamto cewa kuma ta haramun ce yanzu, kuma duk su biyun za a kashe su. Ba za a kalli cewa sun taɓa yin aure a baya ba, ai tsohon mata ta ce, ai tsohon miji, ba za a kalli wannan ba. Shari'a ta yanke kawai, shikenan an yanke. Da haka in ya zamto cewa bai taɓa yin aure ba, shi kuma za a yi masa bulala 80, a kore shi daga garin shekara ɗaya. Korar kuwa shine a je a kai shi cikin gidan yari a kulle shi. Gidan yari da ƙa'ida yadda ake yi, in mutum ya yi laifin kora ana cewa ya bar garin ne kawai, a kore shi, mai gari ya ce ban mun gari na, sai ya fita daga cikin garin. Daga baya sai aka gane cewa to idan mutum ya yi zina a Kano an kora shi Zaria, a Zariyan ma ya je zai iya yi. To sai aka ce a samu wani guri da za a dinga ɓoye su, sai aka sami gidan yari, aka samu prison, ake kulle kowa da kowa. In kai laifin kora daga gari ba za a kore ka, kana cikin garin amma kana guri ɗaya an killace ka, ba fita, babu abin da za ka iya yi. Wannan ta shari'a musulunci, azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci namiji da mazinaci ya mace, kowanne a cikin su ku yi masa bulala bulala 100. To sai gaba ta gaba, ita wannan zina ɗin kamar yadda malamai suke faɗa, ta da girma a cikin shari'a, ta da girman laifi, kuma ta da matuƙar wahala. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya sharɗanta mana cewa ta ina za a tabbatar da mutum yayi zina, ta ina za a tabbatar da cewa mutum yayi zina. Malamai suna kawo abubuwa guda biyu, shine ikirari, i'tirafi kenan. Mutum ya faɗa da kansa ya ce na yi zina. Ko wasu malaman suka ce in zai ce na yi zina ɗin sai ya faɗa sau huɗu, kamar da magani a cikin wannan kisa ta Ma'is, na yi zina, annabi ya kau da kansa, na yi zina, annabi ya ƙara kau da kansa, na yi zina, ya ƙara kau da kansa, na yi zina, sannan annabi ya ce kana da hauka, ya ce a, ya ce a je a jefe shi. To wasu malaman sai suka ce dole sai an samu wannan bayanin nasa a majalisi ɗaya, a zaune guri ɗaya, ya faɗa har sau huɗu, ai na yi zina, ai na yi zina, ai na yi zina, har sau huɗu. To idan kuma ya zamto cewa wasu malaman sai suke ganin cewa a'a, ko da ba a guri ɗaya ya faɗa ba, misali yanzu sai ya gaya man Sani, sai ya ce ya yi zina, ya gaya man Sani, bayan an tashi sai ya gaya Malam Abba, bayan an tashi sai ya gaya mai kantinsu, bayan an tashi sai ya ƙara gaya wani mutum. Nawa ya gaya wa yanzu? Mutum huɗu. To tunda har ya yi itirafi har sau huɗu, to yanzu za a kamo shi a masa hukuncin yayi zina. In mai aure ne ga hukuncin sana, in kuma saurayi ne ga hukuncin sana. Suka ce hanya ta biyu kuma shine a sami shaidu, a sami shaidu. To amma a wannan gabar, kamar yadda wasu daga cikin malamai suke faɗa, idan mazinaci ya ce, ko kuma yadda suke faɗa, idan mazinaci ya ce ya yi zina, mazinaci ya ce ya yi zina, kaga shi da kansa yanzu ya yi itirafi, ya faɗi cewa ya yi shi da karan kansa, to ba za a tambaye shi da wakai ba, ba za a tambaye shi da wakai ba. Inda kuma za a tambaye shi a ce da wakai zinan, ya ce da wance ya yi. In an je gurin wancan a ce wane ya ce kun yi zina, ta ce a'a, ƙarya yake mun, ni ban yi zina ba. To yanzu hukunci na kansa shi kaɗai. Mun fahimta aiko? Mun fahimta. Wanda ya ce ya yi shi ake hukunci, wanda aka ce wa an yi da shi, to shi ba za a yi masa hukunci ba sai an kawo shaidu huɗu. Da aka sai dai ita ma ya mata magiya, ki tsoron Allah, ki zo ke ma ki faɗa a wanke mu, ki tsoron Allah, kin san kin yi. In ta ce wallahi ni ban yi ba, alƙali ba zai zane ta ba. Da haka shi in yayi ikirari, Ta tabbata. Ikirarinsa in yayi a guri ɗaya ya tabbata, in yayi a gurare daban-daban ma ya tabbata, amma kuma ba za a yi wa abokiyar zinar tasa haddi ba don ita bata ikirari ba ko ba a kama ta ba. Mu gane wannan gaba tana da muhimmanci. Ita ba a kama ta ba, tunda ba a kama ta ba ko ba ta yi laifi ba. Shi da ya ce yayi ya san yayi ne, ita kuma ta san ta yi ba. Idan ma ta san ta yin ta kulle abinta, shikenan. To da haka yanzu idan bai ikirari ba, ana neman samun shaidu a kansa har guda huɗu. Waɗannan shaidun guda huɗu su Allah ke nema a kansa. Idan bai kawo su ba, idan ba a kawo su ba, to kawai shari'ar musulunci za ta yi hukunci ne da cewa an masa ƙazafi. Ko da yayi, kamar shi wannan wanda suka yi zina da shi da wata, sai ya je ya ce ya yi zina, sai ya ce idan ma ba a yarda ba shi da wancan suka yi zinar. To in aka je gurin wancan yarinya ta ce ita ba ta yi wannan zinar ba, yanzu shi wannan mutumin ya ɗora kansa haddi biyu. Za a yi masa haddin ya mata ƙazafi 80, sannan kuma a zo a yi masa haddin ya yi zina 100. Shi ne ƙa'idar musulunci. To su wa'innan shaidun malamai suna kawo hukuncinsu. Na malamai suna kawo hukuncin wa'innan shaidun ko sharɗansu. Sharɗan wa'innan shaidun kuwa, na ɗaya su zamto cewa su huɗu ne, ba za a karɓi shaidar mutum biyu ko mutum uku ko mutum ɗaya ba, dole sai sun kai mutum huɗu. Sannan abu na biyu, sai sun zamto mukallafai ne su, dukkaninsu masu hankali ne, musulmai ne, masu hankali ne, manya ne. Ba za a karɓi shaidar ƙaramin yaro akan zina ba. Abu na uku kuma, sai ya zamto cewa mazaje ne, sannan adilai ne. Da haka idan mace ta zo ta ce wane ya yi zina, ba za a karɓi shaidar ta ba. A nan gurin ba a karɓar shaidar mata, amma a kasuwanci, a gurin bashi, an yadda a karɓi shaidar mace. Ko wastashiru shahidaini min rijalikum fa lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani. In ba su zamto mazaje guda biyu ba, to kwa iya samun namiji guda ɗaya a samu mace guda biyu su shaida, za a karɓi wannan shaidar. Amma a gurin zina ba a karɓar shaidar mace duk adalcinta, sai namiji kawai. Shi yasa Allah ya ce wastashidu da wa ashhidu da wai adlin minkum, ku sanya masu adalci daga cikin su. Da haka sai an samu namiji kuma sannan adali. Mun gane adali? Idan da za a sami namiji amma dan bariki sai ya ba da shaida akan wani yayi zina, ba za ka bi shaidarsa ba shi ma. Me yasa ba za ka bi shaidarsa ba? Dan shi ma fasiki ne. Kuma Allah ya faɗi cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Da haka shi yanzu wannan namijin gashi namiji ne, gashi babba ne, amma ba adali ba ne ba. Da haka shaidarsa ba za a karɓe ta a gurin zina ba. Hukunci na huɗu ko sharɗi na huɗu, su waɗannan shaidun sai sun tabbatar sun ga abin da idansu, sannan kuma sun siffata yadda abin ya faru. Sai sun tabbatar sun gani da idansu, sannan sai sun siffata yadda abin ya faru, sannan za a karɓi wannan shaidar tasu. Idan ba su siffata ba, idan ba su tabbatar ba, to shaidar su ake ƙarya ce, ba za a karɓi shaidar su ba. Ai mun fahimta ko? Sai ya ce na gansu a yanayi kaza, ya faɗi yanayin da ya gansu din, kuma sannan shi yanayin again ya tabbata cewa yanayi ne wanda yake na zina din. Amma in ya zamto cewa yanayi ne kawai wanda ke kawo zargi, har yanzu ba hukunci a kansa, ba haddi a kansa. Ya gansa a cikin ɗaki daga shi sai ita, to me suke yi? Kaga ai a hankalce, to me in ba rami me kawo rami? A hankali ai wannan abu ne mai kyau. Ga mace can ga namiji su biyu a ɓoye a cikin ɗaki, dukkaninsu ba kaya. To in ba rami mai kawo rami? Kaga a hankali irin naka zaka ce eh kawai an yi. A hankalin irin naka la'alla ma ha'a ga wata alama.
Ce eh, ga alama nan, ai an yi kawai an yi. To kai a gurinka ne alama take da tasiri, amma a shari'ar Allah ba ta da tasiri a nan gurin. A shari'ar Allah ba a karɓa wannan alamar taka. Da haka idan ka ce ka gani, sai ka faɗi yadda ka gani din. Na gansa a yanayi kaza, na ga kaza ɗinsa tare da kaza ɗinta, sai ka faɗi wannan bayanin filla filla, sannan alƙali ya ce to an samu ɗaya. Da haka sai waye kuma? Ga wani nan shi ma. To kai kuma fa? Eh, na je na gansa a yanayi kaza, kaza ɗinsa na kaza yana tare da kaza ɗinta. A ce an samu biyu. A ce na ukun fa, shi ma ya zo ya ba da shaida, na ya faɗi irin wannan shaidar exactly. Na hudun kawai sai zo sai ya ce eh wallahi ni na je, amma ina zuwa na ga suna miƙewa, ina zuwa na ga suna miƙewa. Alƙali sai ce to kai ne mai gaskiya, su waɗancan gaba ɗayan su maƙaryata ne, sai a zane su kowa 80-80. Wannan ne haɗarin da ke cikin faɗin wane ya yi zina. Wannan shine haɗarin faɗin wane mazinaci ne. Wannan shine haɗarin da ke ciki. Ka kalla fa, ka ji a hankalinka fa yayin, a hankalinka fa yayin, ba wai bai yi ba. Amma ita shari'a ba ta son hankalin naka, ta fi son zahiri. Kawai kawo shaidu guda huɗu, kuma kowa ya zo ya tabbatar ya faɗi siffar da ya gani. In ɗaya ya saba, shikenan ya ja ukun bulala. Wai wani yana tambaya, muna karatu a masallaci kullum ina tuna wannan tambayar tasa. Ce malam, to misali ni yanzu mai hankali ne, da na gani sai na kira wani, mu uku muka haɗu, mun tafi kiran mutum na huɗu, kafin ya zo sun gama sun tashi. Ma iya yin local arrangement in gaya masa na gani, mu duk mai masa bayani, mai masa rantsuwa, shi kuma je gaban alƙali ya rantsuwa. Shi wajen baya yake yi. To a shari'ar musulunci, idan shi wannan ɗayan ya yadda ya je gaban alƙali saboda sun gaya masa sun yi rantsuwa, ya je ya ce eh shi ma ya gani irin yadda suka gani, to shi ya fi su ma laifi, domin shi ya shaida zuwa, ya shaida zuwa. Ala ukbirukum bi akbar al-kaba'ir al-ishraku billah wa kaza wa kana muttaki'an fajalasa wa qala ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ta an tambayi manzon Allah me annabi ya tambayi mutane sahabban sai ya ce bana ba ku labarin mafiya girman laifuka ba? Suka ce ba miya rasulullah. Ce shine mutum ya kashe, mutum ya shirka ko ya kashe rai. Annabi yana kishin gide sai ya miƙe ya zauna ce kai ku dakata da shaidar zur da maganar ƙarya da shaidar zur da zancen zur. Yana ta maimaita wannan kalmar shaidar zur, shaidar zur, shaidar zur. Bai gushe yana maimaitawa ba har sai da sahabbai suka ce ina ma dai ya shiru. To wannan sai ke nuna cewa idan wancan ɗayan ya je ya ce ya gani alhalin bai gani ba, to shi shaidar zur yayi. Su waɗannan ukun kuma sun haɗa a cikin ƙarya. Idan kuma ya ce ni ba zan faɗi abin da kuka faɗa ba, zan faɗi gaskiya ta ne, to in ya faɗi gaskiya ta sa ja musu bulala. Kaga kenan Allah a kan fannin zina ya fi kare mutuncin mazinatan sama da waɗanda ba mazinatan ba. Shi fa wannan ta aka yayi zina, shi wannan ta aka yayi zina, amma kamar shari'a tana ba shi kariya ne ma, tana cewa a'a sai an kawo shaidu, an kawo ɗaya Allah ce bai yi ba, an kawo biyu an ce ba su yi ba, an kawo uku an ce an raina har yanzu, na hudun kuma ya zo ya faɗi saɓanin abin da suka faɗa, an ce a haɗa su gaba ɗaya su ukun a zane su. To ya zami mu yanzu da muke faɗin abu kawai akan teburi? Ya zami mu yanzu da muke jefa wa mutane hukunci ba taɓa gani ba? Kawai ka ce ai wancan mazinaciya ce, wance kuna ganin ta haka ba ta jin magana, wance ai dadiranta ma wane ne, ai kaza ɗinta ma wane ne. Duk abin da ka sani a wannan ɓangaren, idan baka da shaida cikakke shaida irin wannan shaida ɗin, wallahi tallahi ƙarya kake, kuma Allah ba zai baka ba. Kayi ƙarfi, kayi ƙarya. Da haka wa'annan sai an cika wa'annan sharaɗan, sannan su zamto musulmai ne. A shaidar zina ba a karɓar shaidar arne, duk adalcin arne ba a karɓar shaidarsa.
Sai ya zamto musulmi dole ne, in bai da musulmi, in ba musulmi ba ne ba to shikenan kawai. Sannan sai sun kawo shaida a guri ɗaya, dukkaninsu kowa sai ya zo inda ake hukuncin, kowa ya kawo shaidarsa a tare. Eh, na gani kaza na gani. Malamai suka ce to in an sami kaucewar ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen, idan an samu kaucewar ɗaya, a samu guda biyar ba a samu na shidan ba, to yanzu ba za a tsaye da haddin zina akan wannan mazinacin ba. To sai hukunci na gaba, yanzu mun gane abin da ake tabbatar da zina da shi, ko dai a sami ikirari, mutum ya itirafi da kansa, ko kuma a sami shaidu. Sai na uku akan mace wannan ya zamto an samu ciki ko ba ta da aure. Idan aka samu ciki ba ta da aure, to ita yanzu wannan cikin nata dole sai an tambaye ta ya aka yi ta same shi. In ta kawo dalili, ba ma ta iya kawowa ba, tunda dai an san ba a mata aure ba, baban ta san bai mata aure ba, kuma an san dai ita ba na Maryam bace ba, wanda Allah ya ce shi ya turo malaka da kansa ya mata busa. Da haka kawai idan an gama ta da juna biyu ba ta da aure, wannan kawai shaida ce da cewa wannan ta yi zina. Ko an kawo shaidu ko ba kawo shaidu ba, za a zane ta, cikin ta shine shaida yanzu. Mun zanya uku ko? To amma idan ita wannan matar ta ce ga wanda ya yi mata, in ta ce ga wanda ya yi mata, to shi ma ba za a karɓi shaidarta ba, ba za a karɓa ba, sai dai ta kawo shaidu guda huɗu sanda aka yi abu. Ai wane ma yana nan, wane ma yana nan, wane ma yana nan. Dan Allah yanzu ku kalli wannan abu, ta ina dan Allah za a samu shaidar zina a duniya? In dai za a bi wannan hukuncin, ta ina za a samu mazinaci? Za a samu? Shi yasa a zamanin manzon Allah ba taɓa kawo zina ta kamu ta shaidu ba, duk ta ikirari ce da ciki, babu ta shaidu. An samu sahabiya ta gurin manzo Allah ta ce masa Rasulullahi na zina. Yace ki je ki nemi gafara Allah. Ta ce ina da ciki ya Rasulullah. Annabi ya ce to yanzu kan tunda kina da ciki, to ki je ki zauna a gida sai kin haihu ki zo. Ta je ta zauna a gida sai da ta haihu. Bayan ta haihu ta taho ta ce manzo Allah na haihu. Yace ki je ki shayar sai kin yaye. Ta koma ta shayar da wannan yaron sai da ta yaye shi. Ta dawo ta ce manzo Allah ga yaron na yaye shi, har da ma biredi yana cin abinci yanzu. Annabi ce to shikenan ku tafi da ita a je a jefe ta. Amma ba a samu an kawo zina ta hanyar shaidu guda huɗu ba. Hikimar Allah. Ta ina zai yiwu? Ta ina zai yiwu? To idan har Allah ya kare wannan martabar, to ya kamata kai ma ka kare harshenka ga barin jifan ɗan uwanka akan kalmar zina. Wallahi za ku tsaya gaban Allah. Kai ko yayi zina sai an baka wani abu na zunubi. Ko yayi. In ko ya zamto bai yi ba, to masifa ta fi yawa a nan gurin. Da haka wannan shine faɗin Allah subhanahu fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. Ku zane kowanne a cikin su bulala 100. Sai muka yi bayanin idan saurayi ne. Amma in ba saurayi ba ne ba, idan ya zamto cewa mai aure ne shi, to shi yanzu ba bulala 100 za a masa ba, za a je a jefe shi ne. In ya cika wa'incan sharɗan da muka karanta a baya, shine ya zamto cewa ya taɓa yin aure, sannan ya yi mu'amala da matarsa ta gabanta, sannan kuma ya zamto cewa auren nasa ingantaccen aure ne. Sai wani hukunci na gaba, Allah subhanahu wataala a wannan ayar sai da ya fara kawo azzaniyatu, sannan ya kawo azzani. To me yasa Allah ya fara kawo mazinaciya mace kafin ya kawo mazinaci namiji? Malamai suna da fuskoki da yawa. Wasu malaman suke cewa abin da yasa Allah ya fara kawo mazinaciya kafin ya kawo mazinaci, saboda ita mace ita ce tafi kira zuwa zina. Tun a zamanin jahiliya su suke zuwa su kama ɗakuna, su sa wasu alamomi cewa nan gidan karuwai ne, mutum ya zo ya je ya biya abin da zai biya, ya abin da zai tafi inda zai tafi. Wannan haka yake a jahiliya. A zamanin mu fa, Ana kama gidajen? Ana kama ko? Na. To bayan kama gida, wata hanya ce wadda mata suke kira zuwa zina sama da maza? Na? Shiga. Shigarsu. Namiji dai da zai shiga sana gan shi dai ya fi mace kare jiki. Saboda shi namiji a yadda Allah ya halittarsa ba a yi masa halittun da suke iya kira zuwa wannan matsalar ba, saɓanin mace. Ita Allah ya yi ta da wannan siffofin. Da haka idan ya zamto cewa ta bayyana wannan siffofin nata, ta sa matsatsin kaya ko yagaggun kaya ko ɗinkin da bai halatta a sa ba, duka wannan yana kira ne zuwa taho zuwa gare ni, taho zuwa gare ni. Ko turare mai tashi, ko turare mai tashi. In ta sa turare mai tashi nan ma, to yakan zamto cewa ita ta fara kira izuwa, domin duk wanda ya ganta da wannan yanayin, duk wanda ya ganta da wannan yanayin, to za ta motsa masa wani abu na zuciyarsa. Idan bai da tsoron Allah kuma zai iya binta kowace hanya don ya kashe wannan abu da ke cikin zuciyarsa. Shi yasa aka haramta mata ma ƙarin gashi, aka haramta mata sanya kaya wanda suke ba na sutura ba, aka haramta mata me sanya turare. Ko? Ai mun karanta hadisi da ku. Ya hadisin yake na turare? Na'am. Idan staqarat almar'atu famarat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya ha manta hadisin ko? Allahu akbar. Haka annabi ya faɗa. Sai wata mata ta turo da tambaya masallaci, wai don Allah malam tambaya gare ni, an ce mata haramun ne su sa turare su fita, to me yasa su maza ba haramta musu ba? Sai to wannan dai shi dan adam in Allah ya kawo shari'a musulunci, dan adam in Allah ya kawo shari'a dan adam baya cewa me yasa, ba a tambaya Allah me yasa, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, ba a tambaya Allah me yasa kai kaza. Su an halatta musu sa turaren su, amma su ma idan sun tabbata akwai cutarwa to haramun ne su sa. Shi namijin in ya tabbatar akwai cutarwa, mun fahimta ko? In ya tabbatar akwai cutarwa, idan an ji wannan turaren nasa mutane suna shiga wani hali, su matan ko kaza ko kaza ko kaza, to shi ma bai halatta ya sa wannan turaren ba. Saboda da ƙanshin da zai kira zuwa zina, gwanda warin da zai kore mutane ga barin zina. Ai mun gane, da ta sa turaren da zai ɗauki hankalin wani namiji har ya je yana sha'awarta, gwanda ta sa, gwanda ta fito ba ta yi wanka ba, tana wari, in an ganta a dinga cewa wuce wuce, ya fi mata alkhairi saboda a ce zo zo zo. To yanzu ga zamanin mu ya zo na wannan social media ɗin nan, na TikTok. Kullum idan ka hau sai ka ga wata ta yi kwalliya, ta sa ado, tana rawa. Kullum kullum ka ganta can tana rawa, har yan islamiyu, har yan islamiyya, har a islamiyyan ma kaga an kyasa hoto, an fito an haska a wani guri, ko kuma in an tafi gidan biki an haɗu, kaga an je an yi wani shirman. Wata ran muka tafi ni da man sani ne ko da malam Aminu ne, mun je wata murna ɗaurin aure, an aure da ɗaliban mu. Kawai muka ɗaliban mu na islamiyya an sa MP sai rawa ake yi. Mai inna lillahi, nace a islamiyya ta mu muna nan muna ta iyo muna cewa DJ haramu, DJ haramu. To ashe mu gidan ma bai haɗu ba har yanzu. An sa MP a tsakiya ba, an zagaye ta, wannan ta daɗe hijabin makarantar ta ɗora a wuya da kayan makarantar mu. Ko? Na ce to wanda kuka yi abin nan, lalle lalle su zo su nemi yafe mu, mu yafe musu. In ko ba haka ba, to sai dai in sun tuba mu yafe musu, amma in ba haka ba, mu da su gurin Allah akwai hukunci tsakanin mu. So duk irin wa'annan hanyoyi ne na zina. Sannan kuma abu na gaba, shi namiji yana iya samun ita mace Ko da an ɗauki hankalinta, in dai ba lalatacciyar bace ba, takan ji kunyar nuna wannan abu. Haka Allah ya mace, takan ji kunya. Amma namiji shine wanda kawai in ya motsa hankalinsa sai ya gushe. Amma ita mace ko ta motsa din hankalinta baya gushewa, tana amfani da tunaninta, tana iya amfani da wata kunya da Allah ya yi mata ta musamman, ba ta iya zaƙewa ta fada cikin abin da Allah ya haramta mata. To banda namiji a wannan layin. Sai malamai suka ce to hikima ta gaba da yasa aka kira ita matar, saboda ba a taɓa samun zina sai da yardar ita matar. Ba a samun zina sai da yardar mace. Duk inda ga an yi zina to yadda ta ita macen. In har bata yadda ba to ana iya fin ƙarfinta a yi mata fyaɗe. To amma hukuncin fyaɗe a musulunci ba hukuncin zina ba ne ba. Hukuncin fyaɗe hukunci ne akan wanda ya fyaɗen, ba akan ita da aka yi fyaɗen ba. Da aka wanda aka kama ta ƙarfin tsiya aka mata fyaɗe, ita ana iya mata. Namiji ne ba a iya masa. Namiji ne ba a iya masa fyaɗe. Amma ita mace ana iya mata fyaɗe. To idan aka yi mata fyaɗe, ko ta samu ciki ko babu ciki, yanzu ita an mata ta ƙarfi ne, da haka laifin zinar shi wannan wanda ya mata fyaɗen ya ɗauki laifinsa, ya ɗauki laifinta kuma duk guda biyu. Ita ba komai a kanta, sai dai ma a bata ladan an zalunce ta, amma babu haddi a kanta. To amma in dai zina za a yi ta yadda ya yadda, tana so yana so, an yi ciniki an yi lissafi, kaga to ai ba za a yi ba sai ta yadda, sai da yadda ta ake iya yi. In babu yaddarta ba zai yiwu ba. Shi za ka ce azzaniyatu, saboda ita ce take ba da ƙofa, sannan ita ce wadda take sai ta yadda ake iya yi, in ba ta yadda ba a iya yin komai. Allah ya mata wani irin kwarjini, duk yadda namiji yake da zafin kansa, idan mace yana iya sashe shiga hankalinsa, duk yadda ya kai da zafinsa. Daka idan ba ta san shi, idan ba ta da ra'ayi akan abin da yake da ra'ayi a kansa, fuskarta kawai da idanta zai nuna masa cewa ba layinka ba ne ni ba sa'a ka bace ba, kuma wallahi sai ya gane. Amma in tana da ra'ayi fa, ita ce take fara cikin fuska da an mata magana. Salamu alaikum, ta amsa da ƙarfi, wa alaikum assalam wa rahmatullah, sai da zuwa ranka daɗe, sai a fara gaisawa, kaza kaza kaza, ya akai kaza, ya kaza kaza, makamantan irin wannan. To amma inda za a ganta, to Allah ya mata wani kwarjinin da tafi namiji kwarjini. Ta fito a cikin shiga ta addini, hijabi isasshe, ko da niqab ko babu niqabi, fuskar ta ba tabarruci, tafiyar ta babu nuna karuwanci a ciki, magana ta babu karkasa a ciki. To babu namijin da zai iya tinkara ta duk shekarunsa, duk ƙarfinsa, duk kuɗinsa, ya iya mata magana hankalinsa kwanci, babu shi. Sai fa in ya ɗebe gata da gaban annabi, kamar da ake faɗa in ji 'yan magana, ya kai gaban Fir'auna. Amma in dai kashi suna gaban Annabi Musa, to ba zai taɓa iya yi mata wannan abun ba. To amma ita yanzu sakin fuska yana gurinta, a faɗa mata ɗaya ta faɗi biyar. Ya kike? Lafiya ƙalau wallahi, na tashi tun ƙarfe 7 ma na safe, har ma na yi baban mu wanke wanke. Ta ko fa sai aka ya kike? Ko salam wa alaikum salam, ya gida? A kwana biyu yau an tuna da mu kaza. Wannan duk yana nuna rashin aji irin na mace. Ba aji ba ne, rashin aji ne irin na mace. Ai ita mace an santa ne da aji. In ta yi aji ta cika mace, in ba ta yi aji ba kuma ta rako ba ta duniya. Idan ta yi aji ko sarki na tsoronta, amma in ba ta yi aji ba ɗan tasha ma ya raina ta. Idan mace ta yi aji ko sarki na tsoronta, amma in ba ta yi aji ba ɗan tasha ma ya raina ta. Ga malam abba nan, ga malam sannan, duk malaman islamiyya ne. Dan Allah ma sanan zaka faɗi gaskiya, wata yarinya in ta yi laifi kana iya zuwa kai mata duka, kai kanka tsaye, ka dinga ji a ranka kenan in je ko in zane ta ko in yi haƙuri, ya na kai ya ka raba wuta. Amma wata har addu'a kake ba ta yi laifin ita, ba da kowa nake ba ba. Yawa Ubaida, na ga kina kallo kina ta dariya.
Ba da kowa nake ba, ina ba ta an fahimta. Da haka idan ta zamto cewa tana da wannan aji din, to duk sanda ta yi laifi, shi aji shine kamewa. Duk sanda ta yi laifi za ga malamin ta islamiyyar shi karan kansa ba wai tsoro ba ne irin tsoron kai da keta, tsoro ne fa na kima na mutunci. Shi yasa idan kuma ta fusata shi sai da keta din kuma sai da keta da yawa. Amma in ba haka ba za ga ta da makwarjini. Ka je ka kalli mace a gurin marasa kai marasa mutunci, sai ga wata matar a gurin karuwanci. Duk inda ake neman mace, kai ko zuwa za a yi azana a ce haka ake santa ta kai mace, amma sai ga wani gara da kiki ba gidaje yana marinta, yana dukanta, yana yaga rigata akan titi. Ke ga kinan a gida ki tafka mijinki rashin mutunci, sai dai kawai Allah sauke ya tsaki ya fita. Iya masifa kenan, Allah sauke, Allah shirya, shirme kawai malam sai ya waje. Saboda kimarki ba zai iya wata wannan shirme din ba. Ita ko wata tana bata da kima, sai a fara dan kaza kazan babanki, dan kaza kazan ki, dan waye dan waye dinki, sai mari sai duka. Akwai wata da muka sani a nan unguwar, ba na ganin ta yanzu, tana a nan tsakanin kwanan unguwar da take zuwa nan area. A fuskar ta yanka ya fi biyar. Yanka da na kwalba ne, na wuka ne, na itace ne, tabo ya fi guda biyar a fuskarta. Saboda me? Ta saki mutuncin nata. To shi yasa ita mace ake buƙatar ta da kima. In ta samu kima ta samu kashi 60 na farin cikin rayuwarta. In ta rasa kima ta rasa kashi 60 na farin cikin rayuwarta. Gaba ta ƙarshe da za mu ɗauka a cikin ayar shine wal yashhad azabahuma ta'ifatu minal mu'minin. Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatu minal mu'minin. Kuma lallai a samu wasu tawaga daga cikin muminai su je su halarci gurin da za a yi wannan haddin. Idan an kama mazinaci ko mazinaciya, idan za a yi masa haddi ba a so a je cikin ɗaki a masa haddin shi kaɗai kawai. Allah umarni ya bayar, ya ce wal, ba wala ba, ba wali ba, wal yashhad, Allah lamul amr. Allah umarni ya bayar, ce lallai kuma a samu wata tawaga daga cikin muminai su je su shaida inda za a yi wannan haddin. In za a yi masa bulala, wasu su je su kalli wannan bulala. In ma jefe shi za a yi, wasu su je su tsaya a gurin a jifa ma da su, duka ya halatta a yi haka. Sai malamai suka ce me ake nufi da wannan ta'ifa din? Wasu malamai suka ce ai ta'ifa ɗin nan daga mutum ɗaya zuwa abin da ya sama. Wasu suka ce a'a, mutum biyu zuwa abin da ya sama. Wasu suka ce mutum uku ne zuwa abin da ya sama. Magana ta huɗu shine a samu mutum huɗu zuwa sama. Wato yana farawa ne daga adadin shaidun zina, tunda an ce shaidar zina ta samu mutum huɗu, to shaida an gabatar da haddin shi ma sai an samu akalla mutum huɗu. Inda za a zo a kawo mazinaci nan gurin, za a yi masa haddi, sai a ce babu kowa a gurin. Ga shi ya zo ga mazinacin za a yi masa haddin, amma daga shi sai mai bulala, to sai dai a ce a jira mutane sai sun zo, in babu wanda zo ba za a yi wannan haddin ba. Me hikima a cikin hakan? Saboda yanzu ba ana kallon shi kaɗai ba ne ba, ana kallon yan baya ne. Idan sun ga an yi wannan hukuncin, kowa zai shiga cikin hayyacinsa. In sun ga an yi wannan hukuncin, kowa abin zai bashi tsoro. Sannan kuma an wulaƙanta shi wannan mazinacin. Malamai kuma suna cewa wulaƙantawa da kunyatawa ta fi tasiri a gurin ukuba sama da dukan da za a yi maka. Ina ga awa ɗayan mu ta ƙare ko? Sai mu tsaya a nan gurin. Ba ma san karatun ya dinga yin yawa, saboda ba nan kaɗai ba, akwai na safa, akwai na yamma da sauran abubuwa ne. Za mu tsaya, amma ita wannan ayar saboda hukunce-hukuncen a cikinta ba mu gama bayani akan ta ba. Akwai bayanan da suke da alaƙa da wannan aya ɗin, hukuncin maɗigo, hukuncin liwaɗi, duk wa'annan suna cikin ƙarƙashin ita wannan aya ɗin. Kuma insha Allah dukkanin su za mu taɓa su in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan baki ɗaya, kuskuren mu kuma Allah gafarta mana shi. Ubangiji Allah ya mana albarka, Allah ya bayan mu albarka, Ubangiji Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Allah 'ya'yanmu, matanmu, Allah ka musu albarka. Ubangiji Allah, duk abin da ya dame mu a rayuwa, Allah kar maganin sa. Allah kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilaykal masir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa ant. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.